Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon zan nuna mana yadda aka yi withdrawing Notcoin ɗinka a Tonkeeper. Kamar wanda suka yi claiming ɗin Notcoin ɗinsu a Tonkeeper, so hanya ce mai sauƙi da zan nuna muku yadda za ku yi claiming ɗin shi bayan an yi launching ɗin shi kenan. So farko za ka zo ka shiga Tonkeeper ɗinka, ko na cikin Telegram ko kuma na application ɗinka. So dama already in na application ne, already ka zo ka yi connecting ɗin Tonkeeper ɗinka da na Telegram. So sai ka shige shi, bari mu kunna data. So sai ka shige shi. So bayan ka shige shi, gashi nan ya buɗe mana. So wannan shine interface na Tonkeeper. So farko abu mai muhimmanci da ya kamata a ce mutum ya sani, kamar wanda suka yi connecting da ko suka yi claiming ɗin Notcoin ɗinsu da Tonkeeper, so dole sai kana da ton. Misali kana da wannan certain amount na ton saboda gas fee. So bayan an yi listing ɗin shi, hanya mai sauƙi da aka bi ka cire Notcoin ɗinka. Kun sani dama aka yi launching ɗin sabon coin yana tashi immediately kuma yana sauka. So a lokacin da aka sauke shi, za ka yi sauri ka siyar da abinka kafin ya sauka. So kana shigowa, hanya mai sauƙi da za ka bi, za ka shiga wajen swap. So kana shiga wajen swap, sai ka danna shi. So bayan ka danna, za mu jira ya buɗe mana. So yana buɗewa, sai ka shiga ƙasan nan inda aka sa receive. So in ka shiga wajen, sai ka yi selecting ɗin not, ka yi searching ɗin Notcoin ɗinka. Misali yanzu da ba a riga an sake shi ba, ba za mu gan shi ba, amma bari misali da wani, ga misalin wani coin, Not Inu. So bayan ka wannan ɗin shi, ka yi selecting Notcoin ɗinka. So a nan akwai, tunda Notcoin za ka yi swapping da ton ko kuma da USDT, so sai ka zo wajen nan, sai ka mai da Notcoin ɗinka ya koma sama, sai ka yi wannan canza shi. So kun ga misali Not Inu ɗinmu ko Notcoin ɗinmu ya koma sama. Sai wajen da za ka yi na ƙasan kuma ton ɗin nan, inda ton kake so ka yi swapping ɗin shi, za ka iya amfani da shi. In kuma ba ton ba ne misali, za ka iya canzawa ka samu wani coin ɗin da za ka yi swapping da shi. Misali za ka iya barin ko ton ɗin naka, sai ma ka yi amfani da shi. So a nan in ka zo misali, za ka ga amount ɗinka, akwai inda aka sa maximum a nan. So sai ka danna shi gaba ɗaya kenan. In ka danna maximum, sai yi wannan, zai nuna ma amount ɗin da kake da shi gaba ɗaya, kuma zai yi converting ɗin shi da wanda kake so ka yi converting da shi. Misali tunda ina da ton, bari na mai da shi sama. Yanzu da na sa maximum ɗin nan, so kun ga amount ɗin da nake da shi na ton ya nuna mun is converted to Not Inu. Ina da kusan, za su bani kusan 1 ton equals to 8 menene, gashi nan kusan 862,000. So kuma ina da 0.2 ne. So kun ga amount ɗin da suka bani nan, 24,623 something. So misali kana wannan step ɗin, kana danna maximum ɗinka, sai ka danna wajen da aka sa continue. So kana danna continue, so ga wannan ɗin nan bayananka ya fito yadda za ka yi ka yi swapping ɗin. So ga yadda suka sa blockchain fees. So dama na gaya muku dole su ɗau charges na wannan swapping ɗin da za ka yi. Already dama kana da ton ɗinka, dama shine blockchain na Tonkeeper kenan. So sai ka zo ka danna wannan confirm ɗin. So kana danna wannan confirm ɗin, zai yi swapping ɗin Notcoin ɗinka zuwa ton. So you are safe. Wannan misali ko Notcoin insha Allah in yayi ƙasa, ba zai zama ya tafi da abin da ka samu da wuri ba insha Allah. So wannan hanyar kenan ka yi saving ɗin Notcoin ɗinka. So wannan kenan. Akwai wata hanya kuma da za ka iya withdrawing ɗin shi, amma shi ma dai yana ɗaukar lokaci. Shine za ka yi transferring ɗin shi. Bari na cire wannan abu. Shine za ka yi Za ka tura shi wani exchanger da ake kamar misali P2P, kamar irin su KuCoin, su Bybit ko su OKX ko gas ko su Binance haka. So direct, tunda misali wayannan exchanger za su yi listing ɗin wannan Notcoin. So kana zuwa, duk da dai shi zai fi ɗaukar lokaci, kana zuwa za ka shiga, misali wannan shine Notcoin ɗin mu, Toncoin ɗin nan. Kana shiga sai ka shiga wajen send. Kana shiga send, ka je ka copy address ɗinka na Ton ko na Notcoin. So bari mu misali, bari mu shiga wajen wani exchanger haka ko KuCoin, bari mu shiga KuCoin. So farkon ka shiga exchanger ka, misali KuCoin haka, sai ka zo nan ƙasa inda aka sa wallet. So sai ka shiga wajen wallet. So bayan ka shiga wajen wallet, sai ka zo sama inda aka sa deposit, nan sama kenan. So bayan ka shiga wajen deposit, sai ka zo ka yi searching nan sama inda aka sa search, sai ka yi searching not. So sai ka yi selecting ɗin not ɗinka. So ga address ɗinmu na not, sai ka zo ka yi copying ɗin shi, copy address, ga inda aka sa copy nan, sai ka yi copy address ɗinka. So muna copying, sai mu je mu koma Ton ɗinmu, ko yawa Tonkeeper ɗinmu, sai mu sa address ɗinmu na Notcoin a nan. So nan inda aka sa comment shine sai mu shiga wajen da aka sa memo a nan ƙasa, copy memo wannan, sai mu copying ɗin shi. So sai mu zo mu sa shi a comment. So in dai ya bambanta, in baka sa address ɗinka da comment ko memo daidai ba, so za ka iya asaran coin ɗinka gaba ɗaya. So dole sai mutum ya lura sosai wajen sa comment da ko memo da kuma wallet address ɗin shi. So bayan ka danna wannan, sai ka danna continue. So kana danna continue, za su tura ma Notcoin ɗinka zuwa KuCoin.